Azizan Baba, babi na 52. Bismillahirrahmanirrahim. Ɗakin Firiti ta nufa, tana zaune tana game, ta ji ana knocking ta ce shigo. Aina'u ta shiga tana faɗin Firiti ki zo Hajiyan Aziza na kira. Firiti ta ce to, tare suka sauko. Inna Gaje ta ce mu je can. Babu musu don Inna Gaje ba ta wasan wani jika, don ko fuska ba ta ba su bare su raina ta. Sun fito kenan sai ga su Mami sun dawo. Da hanzari kuwa ta yi gurin motar, ganin Aziza ta samu sauƙi don tana ta cin popcorn ma ta ganta. Alhamdulillahi jiki ya yi sauƙi. Mami ta ce ai kuwa wallahi, kin ga kamar ba ita ba. Firiti ta ce Aziza me ya same ki? Ɗazu fa na ga lafiyanki lau. Aziza ta ce mashashshara na yi. Tabawa da ke riƙe da magunguna ta kalli Mami ta ce an gode Hadiza, Allah ya ba da lada. Mami ta yi murmushi ta ce haba Baba, ai 'yata ce ni ma. Allah ya ƙara mata lafiya, amin suka amsa. Part ɗinsu suka nufa, Mami za ta bi su Inna Gaje ta ce ki je ki huta haka Maman Siyama. Mami ta ce to Inna na gode, Allah ya ƙara sauƙi. Amin amin Inna ta faɗa suka wuce. Mami ta nufi part ɗinsu. A falon ta zauna tana ɗan hutawa. Hajja Fatu ce ta sauko hannunta riƙe da waya tana ta hirarta hankali kwance. Ganinta ya sa Mami ta tashi, don ba ta son su zauna inuwa ɗaya da ita, saboda ba ta da haƙuri. Kuma Hajiyarsu ta ce kar ta kuskura ta dinga kai ƙarar kishiya gurin miji, ta bari idan ba ta da haƙƙi shi da kanshi zai gano duk abin da ke faruwa a gidansa. To gudun kar wani abu ya faru ya sa da zarar ta ganta take barin wajen. Kallon gawa Hajja Fatu take yi wa Mami, tana yatsuna fuska. Babu wanda ya tanka wa kowa a cikinsu. Dadi na ofis aka sanar da shi biza ta fito, ga fasfot ɗinsa da aka yi renew ɗinsa ma, Azizan Baba ne nata sabo, shi ma ya yi farin ciki don ya san su Baba za su yi murna sosai. Da wuri ya koma gida. Hajja Fatu da ta kasa ta tsare ita kaɗai a falon tana jiran shigowar Dadi don ta ƙunsa wa Mami. Dadi kuwa direct part ɗinsu Baba ya yi. Aziza ta wuni langaɓa kai, sai kulawa suke bata. Kowa son ganin ta warware yake. Yana sallama ya hau tambayar lafiya. Inna Gaje ta ce Aziza ce ta dawo da zazzaɓi tun da rana, sai da Maman Siyama ta kai ta asibiti. Duba Azizan yayi yana mata fatan samun sauƙi. Kallon tausayi take masa don ta san Hajja Fatu ba ta da gaskiya, sai dai ta kasa gaya wa kowa abin da ta ji. Dadi ya ce, Baba bizar ku ta fito, nan da sati 2 insha Allahu za ku tafi. Ai gaba ɗayansu sai murna. Baba ta bawa ta fashe da kuka tana faɗin oh, ashe ni ma zan koma ɗakin Ka'aba. Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya tsare gabanka da bayanka, ya raya maka zuri'a. Dadi yana ta faɗin amin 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 baba. Baba ma yana ta addu'a. Haka ma Inna Gaje. Azizan Baba kuwa warkewa ta yi ta zauna kusa da Dadi bakinta kamar zai tsage ta ce, Baban birni yaushe za mu shiga jirgin mu tafi? Dadi ya shafa kanta yana murmushi ya ce, nan da sati 2 insha Allahu za ku tafi. Ta ce kai ba za ka je ba? Ya ce eh. Ta ce saboda me? Ta ɓata rai. Dadi ya ce ina da aiki da yawa a ofis, idan na tafi waye zai yi min? Ta ce Allah sarki baban birni, idan na girma zan dinga taya ka. Dariya ta ba su. Inna Gaje ta ce ko a barki sai ki fara taya shin tun yanzu kafin ki girma. Azizan Baba ta ce a'a ba zan zauna ba, zan je in ga kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yi wa baban birni addu'a. Allah ya tona wa maƙiyansa asiri. Allah ya kare shi, Allah ya sa kuma Yaya Mungu ya mutu a can ƙasar kar ya dawo gidan nan. Kin ci gidanku, ɗan uwan naki kike yi wa fatan mutuwa, cewar Baba ta Bawa. Inna Gaje ta ce au Abdulaziz ta yi wa wannan alkaba'ir ɗin. Dadi ya yi murmushi ya ce yarinta ce ai za ta daina. Baba ya ce ai duk laifinsa ne, ya ɗauki mugun hali ya ɗora wa kansa. Yanda yake mata fatan tsiya ai shi ya sa ita ma take masa. Baba ta Bawa ta ce haba malam, gaskiya ka daina goyon bayan Aziza, ai sai ta raina shi, ba fa tsaranta ba ne. Dadi dai ya ce to goben za ka iya zuwa can Mazojin ne ko a ɗaga zuwa kawai sai mu je. Caraf Inna Gaje ta ce babu abin da zai hana ni zuwa gidan Cediya sai ikon Allah gobe. Uwata ce fa ta rasu. Baba ya ce za mu je gobe insha Allah, sai a bar Aziza tunda ba lafiya ce da ita ba. Aziza ta ce ni ma zan je in faɗa wa su Haule zan je Makka, zan siyo masu bebi da kallo-kallo. Tabawa ta ce aikin kenan wasa. Dadi ya yi masa sallama ya nufi nasu part ɗin. Hajja Fatu ce ta taro shi da murna, ji ya kamar an buɗe masa idanuwansa.
Don ita kaɗai ce sanyin idaniyarsa. Sanin ba ita ke da shi ba ya sa ta hau yi masa iya yi da kwainaye a falon, duk don kar ya shiga da wuri. Wanka yake so ya yi amma ta tsare shi da surutun banza. Sai da aka kira sallar magariba ya samu ya wuce. A gurguje ya yi alwala don idan ya ce zai yi wanka to ba zai samu sallar ba. Yana dawowa ya wuce ɗakinsa ya yi wanka. Yanzu ba ya ganin yaransa sosai, saɓanin da, gidan duk ya sauya masa. Amma ba ya iya magana ko ya tambaya suna ina. Mami da ta san ba ta da wani fawa a gidan ya sa ba ta yi ɗokin dawowarsa ba. Abin ya ɓata wa Dadi rai. Gaba ɗaya baƙin Hadiza yake gani, da ta yi laifi da ba ta yi ba duk ɗaya ne a wajensa. Yana niyyar ya gama shiryawa ya je ya tayar mata da hankali, sai ga ta ta shigo. Ta sha kwalliyarta cikin ɗinkin shadda doguwar riga kalar kofi ta yi kyau sosai. Ta ce, "Sannu da zuwa Alhaji, ashe ka dawo." Dadi ya ɓata rai ya ce, "Um." Ta kuma cewa, "Ga abincin can mu je ka ci ko?" Dadi ya ce, "Sai yanzu kike da time ɗina?" Mami da ta san bai zama lallai a ce yana sane yake mata haka ba, ya sa ta ce, "Ka yi haƙuri Alhaji." Tashi ya suka fito tare. Yaran duk suna dining. Firiti ce ta fara fara'a ganin yau tare da shi za su yi dinner. Munir da Siyama su ne suka fara yi masa sannu da isowa. Fuskarsa a murtuke ya amsa da yauwa. Serving ɗinsa Mami ta yi, da tuwon semo miyan ɗanyen kuɓewa, sai pepper soup ɗin naman zabbi, sai lemon mango da pawpaw. Rai a ɓace yake ci. Yaran kowa ya nutsu, ganin fuskar Dadi a haɗe. Mami da ƙwalla ta cika mata ido tana sharewa a fakaice. Gidan gaba ɗaya ya fita a ranta, sai ya fara tashi. Daga Mami har yaran bin sa suka yi da kallo. Sama ya nufa, maimakon komawa cikin falon ya zauna a yi kallon Aljazeera. Siyama ta ce, "Mami, yanzu Dadi ba ya son mu." Sai ta sa kuka. Kukanta ya tsinkarwa da Mami zuciya, sai hawaye. Munir ya ce, "Ke Anty Siyama wai meye haka? Sai kin sa ciwonta ya tashi." Siyama ta share hawayenta duk suka tashi suka koma inda Mami take. Haƙuri suka shiga bata. Su ne sanyin idaniyarta, a wajensu take jin daɗi a duk lokacin da takaicin Dadi ya cika ta. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Hajja Fatu da ta gama sintirinta a ɗaki ta kwanta, barcin gajiya ya ɗauke ta, ta ji shigowar Dadi. Fuskar ta tab da fara'a cikin walwala ta ce, "Ba dai har kin kwanta ba?" Hajja Fatu ta ce, "Ai na zata ba za ka dawo ba shi ya sa." Dadi ya zauna a bakin gado ya ce, "Hmm, ji nake kamar mara lafiya. Ba na son rabuwa da ke ko kaɗan. Ko kin san idan ba ki tare da ni sai na ji zuciyata na mun zafi." Shu'umin murmushi ta yi tana faɗin, "Kai baby, ba ka rabuwa da abin dariya." Har su Mami suka tashi kowa ya nufi ɗakinsa. Ta san ba zai fito yanzu ba hakan ya sa ta nufi fat ɗin Baba don ƙara duba Azizan Baba. Tun da Dadi ya sanar da su tafiya Saudiyya suke ta zancen har 10 na dare. Mami ce ta shigo fuskarta a sake ta yi sallama ta ce, "Masha Allah jiki ya warware." A nan take jin zancen tafiyar tasu. Ba tare da ta ji komai a ranta ba ta taya su murna don yanzu ta fi jin haushin Hajja Fatu ta ci dukiyarsu a kan kowa. Sai da Baba Tabawa ta ce mata ta tashi ta tafi sannan ta yi musu sallama ta tafi. Zancen zuwan Mazoji Dadi ya yi wa Hajja Fatu, take kuwa ta ce da ita za a yi tafiyar don ta san danginsa da ke can. Tun da Dadi yake bai taɓa jin Mami ta nuna son zuwa mahaifarsa ba, shi ya sa da ya ga Hajja Fatu tana murna da ɗauki ya sa ya ji ta ƙara shiga zuciyarsa, ya so ya raba dare a ɗakin. Hajja Fatu ta ƙi amincewa don gobe da nisa ya yi mata ba daɗi sai ta yi biƙi. Dole ya mata sai da safe ya nufi nasa ɗakin ya kwanta. Mami ce ta shigo ɗauke da ƙaramin mug da teaspoon, sanye take da riga da wando mai faɗi na barci. Ta ajiye kwaf ɗin tana faɗin, "Har ka kwanta, ga kofin." Dadi ya ce, "Ba na sha," ya juya baya. Tsayawa ta yi tana kallon sa kusan minti 5. "Idan kin gama tsayuwar ki kashe min fitila." Mami ta kashe masa wutar ta nufi toilet. Kuka ta zauna ta ci sannan ta yi alwala ta fito. Tunawa ta yi ba ta sha maganinta ba. Ta fito ta je ɗakinta ta sha sannan ta koma. Nafiloli ta yi tana kai wa Allah kukanta akan ya dawo mata da mijinta gare ta ita da yaranta. Maganinta ne ya fara ɗaukar ta. Ninke sallayar ta ta je ta kwanta daga nan ne nesa da shi. Ta yi addu'a sai barci. Cikin dare Dadi ya farka. Filo ya ɗauko ya koma ƙasa.
Kwata-kwata ba ya sha'awar ta, ji yake ta takura shi. Da asuba Mami ta farka, ganin inda ya kwanta ya sa ta yi mamaki, kenan ba ya son ma su kwanta gado ɗaya. Daman yau ne zai koma ga Fatu. Take Mami ta kuma aminta da abin da zuciyarta take faɗa mata, an raba ta da mijinta. Ɗakinta ta koma ta yi sallah. Dadi ko yana dawowa daga masallaci, ko fat ɗin Baba bai je ba ya nufi ɗakin Hajja Fatu. Ta baje tana ta sharar barcinta ba sallah ba salati. Cikin soyayya ya tashe ta yana faɗin, kin ce za ki je garinmu kuma kin san Inna da wuri za a tafi. Tashi ta yi ta yi wanka tare da alwala ta fito. Sallah ta yi sannan suka gaisa da Dadi. Dadi da yake jin sa kamar ba normal yake ba, don duk lokacin da ya ga Hajja Fatu sai ya ji feeling. Zama ya yi yana ta bata baki akan ta bashi ko da na minti 10 ne. Hajja Fatu ta ce ya je ga Mami. Fushi ya yi ya bar ɗakin ya nufi ɓangaren Baba. Abin da bata sani ba, sharrin gobe da nisa ne. So yake ya mallake ta shi kaɗai, shi ya sa ya mata asirin da za tana ƙaurace masa. Tarar da Baba ya yi yana faɗa wa Abdulaziz za su tafi Makka. A nan suka gaisa da Abdul ɗin, sun jima suna hira sannan suka rabu. Inna Gaje tun asuba ta shirya tana jira kawai a tafi. Ganin Dadi ya shantake yana ta hira ta dinga zabga masa harara, har sai da ya gane nufinta. Ya ce ku shirya da wuri za mu tafi, don mu dawo da wuri. Azizan Baba ma ta shirya. Baba Tabawa ce da Baba ba su shirya ba, don ita tana kicin tana yi wa Baba kunun tsamiya wanda ita da kanta ta yi garin. Misalin 10 na safe Baba da iyalansa suka fito. Dadi ma ya shirya tsaf cikin farar shadda. Munir ya ce zai bi shi, amma Dadi ya hana. Dukkansu sun fito don yi wa su Baba addu'ar sauka lafiya. Hajja Fatu ce ta fito sanye take cikin dakakken lace mai tsadar gaske. Hannu da wuya sun sha gold. Hajja Fatu akwai dressing, da yake lace ɗin baƙi ne sai zanen pink a jikinsa. Ta sanya mayafi da jaka da takalmi pink colour, sai ta yi masifar kyau. A nan Mami ta ji wai ashe tare za su tafi. Take kuwa ta san ta yi babban kuskuren da ta bari Hajja Fatu ta san sirrinta. Azizan Baba na ganin Hajja Fatu ta san wani abin kuma za ta yi, don ta daina yarda da ita gaba ɗaya. Ladabi sosai take yi wa su Baba. Inna Gaje ce ta fara zarginta, tunda ta ganta jiya da yamma ta shigo a firgice, ta sa mata question mark. Baba ya ce, da amaryar za mu tafi kenan? Dadi ya ce, eh, cewa ta yi ya kamata su ma su je shi ne na ce ta shirya mu tafi. Daɗi suka ji, sanin Mami ba son zuwa garin nasu take ba. Nadama da dana sani babu wanda Mami ba ta yi ba. A gaban idonta suka hau mota suka tafi. Madan direba da Baba ne a gaba, suka ɗauki hanya sai garin Daura Mazoji. Inna Gaje ta yi jigum tana tunanin 'yan gidan Cediya. Baba ne ya zabga salati wanda ya sa kowa ya ba da attention. Lafiya malam, cewar Baba Tabawa. Ai kuwa take ya ce, wallahi shaf na manta ban yi wa Azizan Baba turaren mayu ba. Inna Gaje da take jin mutuwar Baba Dela ta ji abin da Baba ya faɗa, take ta ji takaici ya kama ta ta ce, da mayu ne Alƙur'an da ba a kai yanzu ba. Baba Tabawa ta ce, haba malam, kawai mu yi fatan Allah ya kai mu lafiya ya dawo da mu lafiya. Amin Baba, cewar Hajja Fatu. Harara Inna Gaje ta aika wa Baba Tabawa ta yi kwafa kawai. Dadi da Azizan Baba ne suke ta hira a haka har suka yake sanin inda ta dosa a rayuwa. Ya fahimci ba ƙaramin son karatu take yi ba. Idan suka haɗa ido da Hajja Fatu sai a saki murmushin ƙauna. An yi nisa sosai ta ɗora kanta a shoulder ɗinsa hannunsa saƙale da na juna. Ji yake tamkar ya maida ita a cikin jikinsa. Tun yana amsawa Aziza har ya yi mata shiru don ya shiga shauƙin soyayya. Azizan Baba da ta ga kowa ya yi shiru sai ta kalle su, ganin Hajja Fatu a kwance a kafaɗarsa ya sa ta ɓata rai, tana jin haushinta. 12 saura suka isa Mazoji. Tun a hanya Azizan Baba take kiran jama'a, duk wanda ta gani sai ta ƙwala masa kira babba ko yaro. Gidan Cediya suka nufa. Ana ganin mota sai ƙyalli take, kowa ya zuba ido don ganin mene ne. Baba ne ya fara hamdala yana sako sandarsa ya fito. Su Inna Gaje da sauran duk suka fito. Manyan da ke zaune a ƙofar gidan ne suka taso don tarar Baba. Sannunku da zuwa, sannunku da zuwa. Baba da ya sha wanka cikin yadinsa mai taushi, milk colour, ya gyara babbar rigarsa yana amsawa da ambaton sunansa ɗaya bayan ɗaya. Malam Ammani, Malam Haruna, Labaran sannu dai. Kamar wani mai mulki aka biyo Baba da Dadi. A nan ƙofar gidan suka zauna aka shiga gaisawa da mutane. Su Inna Gaje suka shige cikin gidan, a cike yake da jama'a. Inna Gaje ta wuce sashin Baba Dela, 'ya'yanta ne a ɗakin sai 'yan uwa. Inna Gaje ta sa kuka.
Tana faɗin, "Ashe Baba sa'i ya yi, ashe sallamar ƙarshe muka yi da ita da za mu koma birni, a nan muka wuni muna hira." Sai ta ƙara fashewa da kuka ana ta faɗin ya za a yi sai haƙuri, Allah ya ji ƙanta da rahama. Hajja Fati ma ta yi musu gaisuwa. Dadi ta kira a waya suna soro za su shigo ya ji kiranta, amsawa ya yi. Ji ya yi ta ce, "Ka ce da Mudan ya shigo da abin." Dadi da bai fahimta ba ya ce, "Me kenan?" Ba ta amsa ba ta yanke kiran. Mudan da yake zaune cikin 'yan zaman makoki ya ga Dadi na kiransa. Da girmamawa ya amsa sannan ya sa shi abin da Hajja Fati ta ce ya yi. Take kuwa ya amsa da to. Buhu ne babba cike da gurasa sai ruwa da Coke cartons biyar-biyar. Wasu matasa suka taya shi suka shiga da shi ciki. To masu saurare, bari mu.